In kun buƙata zan haska muku inda suke cewa abu uku zan faɗa. Ka taba ji a duniya akida? Ka taba ji wata akida suke cewa na yi kokowa da Allah, na yi kokowa da Allah da kirya kada ni? Sai su banci mala, na yi kokowa da Allah da kirya kada ni. Na ɗaya, ka taba ji wata akida na duniya? Ban sani ba in kin kaji masoya da kiristanci ne. Na biyu kuma, ni da Allah tsakanin mu shekara 2, da shekara 2 ya girme ni. Wallahi ban faɗa abun da na ji ana faɗi kawai. Ina magana abun da yanzu kana buƙata zan hasko maka ne. Yanzu a wannan zaman kana buƙata a littafi zan hasko maka wallahi. Na rantsuwa na. Ka taba ji mai cewa zan aurar wa Allah ‘yata? Yanzu na a duniya akidu ka taba ji wata akida? Shi nake faɗa wallahi a duk kafircin duniya kakaf. Kowane irin nau'in na kafirci ‘yan sufaye sun tattara su riƙe shi. Kowane irin siga ta kafirci akwai su a wajen su. Akwai sanda na zaune a wayan nan ina ga wannan shaida ne a masallaci anguwa na yi ta nace babu kafirci a duniya da babu a sufanci. Na lissafa kamar 30. Sai na ammama kawai muka shiga sallah. Sai na ce guda ɗaya ne kawai ba zan iya kawo ba. In za ka tuna na ce kafirci guda ɗaya ne kawai ba zan iya kawo ba. Na ce ban iya tuna ba inda suka halatta iyayensu. Ban ga inda sufaye suka halatta wa kansu iyayensu, ban ga wajen ba. Na ce nan ne kadai ban gani ba, amma duk barna na sani. Wallahi ina yin sallah na yi raka ta biyu sallan isha kafin na uku haka wannan da mai zo kaina.
Halatta iyayen.
Kwarai a malam haba. Malam na masallaci ne fa, gidan Allah ne fa, me zan faɗan kwaci kaina lahira? Malam me zan ce wa Allah kana ga ba zan mutu ba?
Sun halatta shi.
Malam me zan ce wa Allah in ya tambaye ni? Kawai don ayi mun kabara na faɗa? Ko kuɗi za ku bani? In komai ɗaya ne, me yasa wannan mahaifiyarka baka aurenta, wannan yarka ya ce inda na kullun wahid? A gurin mu dukkan ɗaya ne fa, ba bambance. Wannan ko Ibn Taymiyyah haka ta wannan magana, ko Ibn Taymiyyah haka wannan magana, ba ma bambanta tsakanin yar cikin mu da mahaifanmu. Kariya ne a kai mala tuni muka wace gurin wallahi. Bugo mana mala, bugo waya ka ce kariya ne. Wannan a nan kawai zan kuna nuna kyan in juya kyamara ke ku kalla wallahi nan a nan zaman. Eh mala, yanzu mai irin wannan maganar shi zai da kai baka son annabi? Shi zai harbe ka da baka son annabi? Sai zai jefe ka da wai baka son annabi? Mala, kai ka san wane ne annabi? Ka je ka bari ka jira karatun gobe ka san bambancin mu da su wajen ma'aiki sallama, ganin martabansa da inda muka ajiye shi. Amma ka gaya mun irin a sufanci, ka gaya mun irin ko in ce a sufanci, ka gaya mun wanda ba zai iya zama annabi ba a sufanci kaf waye? Yanzu ka ga zama zaka zama annabi a sufanci. Allah yanzu ka ga zama zaka zama annabi kawai. Eh malam, ganin dama ne kawai ka zama annabi. Kana ganin dama kawai zaka zama annabi yanzu. Kuma wai annabi ba wai annabi haka ba fa, ba wai zaka zama kawai annabi mai zaman kansa ba, a'a zaka zama Muhammadun Rasulullahi ɗin nan zaka zama. So da yawa nake wannan ce wallahi annabin namu da nasu daban ne, Allah daban ne. Don mu annabin namu tilo ne, babu kamansa. Allah ya gama ya take komai a kansa. Ko kusa da ma'aiki wallahi kai ko kusa da sahabbai abadan ba za ka zo ba. Kowane ne mala aje wannan ko a ina ka aje wallahi ba za ka zo ba. Balle ka haye nan ka zo ka ga aje annabi ka faɗa da ka faɗa ka ce banza. Yanzu ka duba malam a gurinsu ka ce za ka yi ka zama Shehu Tijjani sai ka sha mari wallahi. Wallahi sai ka sha mari, Allah za ka sha mari wallahi. Ka ce za ka zama kamar Shehu Tijjani yanzu, Allah za ka sha mari.
Za ka sha mari. Tunda mu a wajen mu mudun wawaye ne, ba mu ajiye ma'aiki ba a inda suka ajiye Shehu Tijjani. Ya zo ya ma wannan talla, ya koma ya tafi.